Ko kuma ta harajin da wasu ƙasashen suke kira luxury tax. Luxury tax ko luxurious tax. Ka je ka sai helicopter ko jirgin sama wanda aka dinga yawo kai kaɗai a kai. To wannan jirgin saman da ka saya, wani haraji ka biya a kai? Ai kaya ne kamar da kai kana da hali. To mallakar wannan jirgin sama wanda yake luxury ne, ba dole ba ne a gare ka, sai ka biya haraji a kai. Ko ka je ka sai wata ƙatuwar mota, 'yar mota dai wadda bata wuce miliyan 10 ba a farashi na yanzu, ko miliyan 20, za a iya yauƙe maka. Amma ka sayi mota tun miliyan 100, miliyan 200, miliyan 300, wani haraji ka biya a kai? Kaga wannan luxury ne. To in a wasu ƙasashen to su sa maka haraji akan wannan. Kuɗin da za ka biya, ko da 5% aka ce biya ko 10%, za ga miliyan za a samu a kanka. Miliyan ɗin nan kuma za ga sun ninninka kuɗaɗen da talaka za su biya na VAT ko na personal income tax da shauransu. Kaga su sai a yafe musu tunda ana da wannan ɗin. Ko kuma masu kuɗi ku bada. In an tattara wannan kuɗin kuma a zo a yi tituna kyawawa, kowa ya amfana. A tanar da kuɗin wutar lantarki, ku amfana, talaka ma su amfana. A tanar da ruwan sha mai kyau, kuma ku amfana, talaka ma su amfana. A tanar da security mai kyau, ku yi bacci idon ku biyu a rufe, su ma talaka su yi bacci idon su biyu. Kaga ka zuke tazara tsakanin masu shi da marasa shi. To ina masu siyan kuma kwale-kwale, irin yacht ɗin nan wanda ake na jin daɗi kawai a shiga cikin teku.
Kamar irin wanda shugaban ƙasa ya so ke.
Ya good, irin wannan, very good. Wanda za a ce ai an ɓatar da wajen biliyan kaza an sai yacht, jirgin ruwa. To sai an biya haraji a kai. Shine luxurious tax. Kai har masu ɗora gwal.
A jikinsu ne.
Gwal wannan Eh, za a ga to gwal ɗin nan ka biya haraji a kai. In baka biya ba, ka yi wa ƙasa laifi. In ka biya kuma, to ka je ka ɗaura, ka sa gwal ma duk ya rufe jikinka. Tana da ka biya haraji a kai, shikenan. Ko an zo ana biki, ka zo kana liƙi. Kuɗin nan da ake liƙin nan nawa ne aka tara? To nawa ne na gwamnati a ciki? Kafin wani ya claiming ya ce wannan kuɗi nashi ne. Wani sai su caji kamar 30% ko 40%, ya so ku kuma ragowar da mawaƙa da su wane ne, ku je ku ɗauki ragowa. Ko ka ga wasu sun sai ma wasu abubuwa na yara, na wasan yara, amma mai tsananin tsada. Sai ga to wani haraji aka biya a kai? To kaga mu nan a irin Najeriya za ga kwata-kwata babu irin waɗannan abubuwan a tsarin dokokinmu na haraji. Kaga still dai wannan tazara tsakanin masu hali da marasa hali ba zuce ta ba. An bar abin kawai na tafiya, kuma za ka ga in an dawo kan harajin da kowa yake biya ɗin, talakawan sun fi jin jiki. Harkar VAT ɗin nan, harkar personal income tax, capital gain tax, za ga talakawa sun fi jin jiki. Sai ga su kuma masu halin ma yawanci, irin 'yan majalisar tarayya ɗin nan, irin su wane ne, sun san hanyar da suke bi, ka ga ma ba ma a sa musu wannan haraji cika. To shi sa idan ba an yi da gaske ba, to sai ga duk wannan dokokin an yi su sun ƙare a cikin kundi. Ba a ganin tasirinsu.